Azumi mafi girma, tunda mun ji azumin Muharram shine mafi soyuwa inda Allah. Azumi mafi girma a watan Muharram shine azumin ranar Ashura. Ita kuma cikin Muharram inda muke ciki, shi kuma azumin da ya fi falala shine na ranar Ashura. Don haka abu na huɗu, tarihin ranar Ashura da azuminta. Ranar Ashura ita ce ranar 10 ga watan Muharram akan zance mafi ƙarfi. Akwai wata riwaya a cikin Sahihin Muslim daga Abdullahi bin Abbas da ke nuna cewa ranar Ashura ita ce ranar 9 ga wata, amma zancen da malamai suka rinjayar shine ranar 10 ga wata a matsayin ranar Ashura, saboda yawan dalilai akan haka. Wannan zance abin da ya sani kawo shi saboda wasu ba su taba ji ne ba. Na tabbata cewa Abdullahi bin Abbas ya tafi akan cewa ranar 9 ga wata ita ce ranar Ashura da ake azumta. Imam Muslim ya kawo shi da isnadi ingantacce a cikin Sahih Muslim, kuma da gare shi wasu malamai sun nakalto, amma dai malamai ba su kula da wannan kaulin ba, kasancewa abin da ya kusan yayi tawaturi shine cewa ranar 10 ga wata ita ce ranar Ashura. Amma shi daɗin karatu, idan ka sa akwai wani kauli ko wani ya kirkira ya faɗe shi, sai ka ce na sa akwai shi, amma dai malamai ba su inganta shi ba, watan ba zai kawo rigima da tashin hankali ba. A ranar Ashura rana ce da ake girmamawa tun lokacin jahiliya kafin zuwan musulunci. Hadisi ya tabbata a cikin Sahihul Bukhari da Muslim daga Nana Aisha, Allah ya ƙara yadda da ita, cewa Qurayshawa sun kasance suna azumtar ranar Ashura a lokacin jahiliya. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana azumtar shi a lokacin jahiliya. Lokacin da ya zo Madina, sai ya azumce shi kuma ya yi umarni da azumtarsa. Lokacin da aka farlanta azumin Ramadana, sai ya bar ranar Ashura, wanda ya ga dama ya azumce shi, wanda ya ga dama ya bar shi. Bukhari da Muslim suka ruwaito shi. Imam Qurtubi, Allah ya mai rahama, yana yake cewa, yana sharhin wannan hadisin, ya ce azumtar wannan yinin da girmama sa ya kasance sananne inda suke tun lokacin jahiliya. Zai yiwu sun dogara da kasancewarsa cikin shari'ar Annabi Ibrahim da Annabi Ismaila, amincin Allah ya tabbata a gare su, domin su mushrikan Makka sun kasance suna nasabta kansu gare su, ga Annabi Ibrahim da Annabi Ismaila, kuma suna jingina da yawa daga ayyukan hajji da waninsa gare su. Kun ga ya inganta cikin Bukhari da Muslim, na Aisha ta ce lokacin jahiliya, kafin zuwan musulunci kenan, mushrikan Makka suna azumin Ashura. Shine Imam al-Qurtubi yake cewa to zai yiwu akwai shi ne cikin shari'a Annabi Ibrahim da Annabi Ismail cewa ya azumin Ashura, don su mushrikan Makka suna nasabta kansu ga Annabi Ibrahim da Annabi Ismail, balma ayyukan hajjin su da wasu abubuwa duk suna cewa sun samu asali ne daga Annabi Ibrahim. Ya zo a cikin Sahihul Bukhari da Muslim, bayan Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya yi hijira zuwa Madina, ya tarar da Yahudawan Madina su ma suna azumtar wannan yinin na Ashura. Sai ya tambaye su, me yasa kuke azumtar sa? Sai suka ce a cikin wannan yinin ne Allah ya tsar da Annabi Musa da mutanensa daga Fir'auna, don shi muke azumtar sa domin godiya ga Allah. Sai Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ce, mu muka fi ku cancantar Annabi Musa. Sai ya azumce shi kuma ya yi umarni da azumce shi. An yi azumin Ashura ne a kan wajibi har sai da aka saukar da wajabcin azumin Ramadana, sai aka shafe shi, kawai ya zama cikin azumi mafi falala a cikin azumman nafila. Wata an yi lokacin da akan wani ƙauli cewa azumin Ashura shine wajibi, an yi lokacin da shi ɗaya aka yi kafin a wajabta Ramadana, shi aka fara saukar suwa. Kawai saɓanin malamai sai da aka saukar da shi akan wajabci aka saukar da shi ko kuma ba akan wajabci ba, domin Allah ya ce wa alal ladina yutiqunahu fidyatun ta'amu miskin. Don haka idan akwai fidiya, wasu na ganin ba wajibi ba ne a Ramadana ma da aka saukar suwa daga farko. Don haka malamai shi ne aka fara saukar suwa a lokacin a mazhabar Hanafiya, wadda ita Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah ya rinjayar akan wajabci a wannan lokacin. Bayan an shafe hukuncin azumin Ashura a matsayin wajibi, sunna mafi sunna mai ƙarfi kamar yadda ya tabbata a hadisai. A cikinsu akwai hadisin Abu Qatada, Allah ya ƙara yadda da shi, da ke cikin Sahihu Muslim, ya ce an tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam akan azumin Arafa, ranar Arafa, sai ya ce yana karkare zunuban shekarar da ta shuɗe da wadda ta yi saura. Aka tambaye shi azumin ranar Ashura, sai ya ce yana karkare zunuban shekarar da ta wuce.
TV3, tafarkin rayuwa.